'Yan uwa da abokan arziki, na masoyanmu na gabas da yamma, kudu da arewa. To yau ina farin cikin sanar da ku cewa mu haɗu da ku a Shoprite domin haska fim ɗin nan mai suna Lamba. Ku zo da ni da ku yau, insha Allah mu kalla tare da ku. Na gode sosai. Masoya, sai kun zo mu yi hoto mu gaggaisa. Na gode, kar ku manta an jima da yamma insha Allah sai mun haɗu.
Wata tasha da kuka ta ɗora Izzar So, to tashar ƙarya ce, kuma ba Izzar So ba ne ba, ɗan gaskiya ne, ɗan yaudara ne, kuma ɓarayi. Saboda haka wannan tashar tamu ta Bako Ce wacce za ku samu Izzar So a cikinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun gode, Allah saka da alheri. A bisalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aljanu za su koma inda suka fito, amma kafin nan sako zuwa ga gwamnatin jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo an fika. Da Allah Baba Ganduje, baki zan yi, za su zo daga America, ƙawaye na ne a Jebotas. Za su zo da idan ana ya sauran kwana 2 sallah za su shigo Najeriya. To shine muke dan roƙon alfarma. Ni yanzu haka ina Katsina, mun koma area saboda azumi, watan Ramadan. Sai an gama azumi, azumi yayi ending, ana ya sauran kwana 3 za mu biyo hanya, za mu zo, za su zo daga America. Dole dai Kano za mu zo saboda Kano na riga na gama gaya musu, na ce Kano ita ce aljannan Najeriya, Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo an fika. Idan ka zo da rigima, kai mahaukaci ne ko wani abu, kai dai ga kanan mahaukaci ne amma lafiyar ka bata isa ba, to za ka haɗu da mu. Idan tunanin ka kuɗi ne, kai kayi jan wuya a kuɗi ka zo, muna da Dangote. Yau wato da haka za mu shigo duk na gama wannan ƙaryar, amma sai dai matsi wani hanzari ba gudu ba. Ta nan yankin Katsina, idan za ka shigo daga area inda dajin mu yake, inda mu muke, ku kuke ganin mu, mu muke ganin ku, ba ku kuke ganin mu ba. Ta inda muke shigowa ɗin nan daga daji akwai inda ya ɗan yi kwazazzabo, gada ta lalace, amma maraba a nan ta Kano take. A tashi gadan nan baba, a gyara mana, a sanfe mana nan haka daga saman wajen fly over, daga saman gadar sama ce, a yi mana pink ɗin fenti daga ƙasa, sai a yi taken Najeriya, a saka komai da komai. Alfarma ce, ni ma wai in ciri tuta yanda ake yi wa shugabanni jiniya da masu kuɗi attajirai, yau a ce an yi wa mai ƙauye ita ma jiniya wacce ba ta da ko sisi, yau ita ma an mata jiniya a Najeriya. Zan ajiye rekod babba. Sannan akwai wata 'yan alfarma da zan ƙara roƙa. Na ji an ce a Kano birnin Dabo akwai 'yan Hizba. To su wa'annan kun san 'yan Amerika ne. Da Allah ɗan ɗaga mana kafa, duka kwana 4 za su yi a gari, za a yi morning show, za a yi waye, amma sai da sallah, 1 ga sallah, 2 ga sallah za su tafi. Da Allah mun roƙi alfarma Baba Ganduje, a duba mana. A duba mana. Sannan fans ɗina, kar ku damu dan na shigo daki ji, ba abin da zai same ni, nan gida na zo. Eh, ina gida, sannan kuma akwai kuɗi a jikina, za su ishe ni har in dawo binni, ba zan yi wata ba. Kun gan su, ba zan yi wata ba. A fulfulful ɗina za ku gani. Yau waya matakin nan da ake sawa na aljanu, alamun idan za ka tafi nan a ga an ɗaga ka kayi sama kuyi ka ɓace, irin wannan taken nake nema. Ba zan sha wahala ba, lafiya lau za ku gani. To mu za mu koma inda muka fito. Allah ya dan Allah dan Annabi, Baba Ganduje, a duba mana, a ɗan yi mana gyaran dan. Sannan akwai wani guri ta nan baya, shi ma fitilinsa sun ɗan mutu, a gyara wa'annan fitilun ta yanda in muka shigo alaji ba raini, ba raini, ba za su raina mu ba wallahi. Har dama mun fi ƙarfin raini har gaban abada. Kano ta fi ƙarfin raini wallahi. Muna nan Katsina, amma very soon a Kanan za mu yi sallah. Mun ɗan roƙi alfarmar da muka ga za mu iya roƙa yau dai mu aje. To mu za mu koma daji sai wata ran.
Barakatuhu. Izzar So kashi na 84 sai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Izzar So kashi na 84 sai zuwa ƙarfe 12 za mu sako muku shi. Akwai wasu ɓata garin 'yan YouTube wanda suke ɗaukar na ƙarya suna sakawa a cikin YouTube. Saboda haka kar ku yarda da su, na ƙarya ne, 'yan yaudara ne. Amma mu sai ƙarfe 12 na daren nan zuwa ƙarfe 12:30 insha Allah za mu sako muku Izzar So kashi na 84. Amma duk wanda kuka gani akan YouTube yanzu to na ƙarya ne. Ya kamata mutane ku gane wannan, akwai 'yan yaudara, akwai makareta, akwai 'yan cin amana a wannan kafofi namu na YouTube. Duk wanda kuka gani an saka Izzar So kashi na 84 a yanzu akan YouTube to na ƙarya ne. Saboda haka namu sai zuwa ƙarfe 12 ko zuwa 12:30. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Labarai da ɗumi su da ke fitowa kai tsaye daga jihar Filato, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
'Yan bindiga sun kai mummunan hari a garin Filato, a inda suka samu nasarar kashe mutum 135, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Kamar yadda labarai suke iske ma a daidai wani lokaci, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa cewa 'yan bindiga sun kashe mutum 130 a jihar Filato a daidai lokacin da 'yan bindiga suka kai wani mummunan farmaki a wani local government mai suna Kanam. Kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata, ta bayyana cewa 'yan bindiga wanda suke ɗauke akan babura sun kai wani mummunan hari a ƙauyen, wato a wata local government mai suna Kunam, wanda suka kashe mutane 135, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Jama'a, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, muna buƙatar waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba su daure su dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa. Domin kuwa hakan shi nake ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Bayanan da suke fitowa daga wato garin wato Plateau wanda ke tsakiyar Najeriya sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a wata lokal government mai suna Kunam wanda ke jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suka samu nasarar kashe mutane 135, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Jaridar BBC ta wallafa cewa waɗannan 'yan bindiga sun farmaki ƙauyen ne a daidai lokacin da suke kan babura, inda suka dinga kan uwarwa da wabi suka kashe mutane 135. Hukumomi ba su yi wani cikakken bayani akan wannan mummunan harin da 'yan bindiga suka kai ba ta ɓangaren jami'an tsaro, sai dai wani basaraken, wato basaraken gargajiya, ya bayyana cewa tana aka gano wato gawar mutum 54 a ƙauyen Kukuwa da ke karamar hukumar wato ta Kana. Haka zalika ya bayyana cewa an ƙara samun gawar mutum 34 a wato wani ƙauye mai suna Gamboa. Waɗannan 'yan bindiga sun kai mummunan harin nasu ne a ƙauyuka guda huɗu da ke karamar hukumar Kanam da ke Filato a arewacin Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suka samu nasarar kashe mutane 30, suka samu nasarar kashe mutane 135. Farmakin na 'yan bindiga ya yi wato sanadiyar rasa rayuka da dama a jihar ta Filato, inda daga bisani ya raba wasu daga matsugunansu. Haka zalika waɗannan 'yan bindiga ba su tsaya iya nan ba, sun sace shanaye da dama sun fita da su, inda wasu daga cikin al'umma a yanzu sanadiyar wannan mummunan har-haren da 'yan bindiga suka kai ba a san a inda suke ba. Wannan hare-hare ya hana ya raba wato dubun dubatar al'umma wato da mahallinsu, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Haka zalika bayanan sun bayyana cewa daga cikin mutanen da wato wannan al'amari ritsa da su waɗanda 'yan bindigan suka kashe, akwai ƙananan yara da kuma matasa da mamata a cikinsu a waɗannan ƙauyuka da wato waɗannan 'yan bindiga suka farmaka. Mai sauraro, wannan labari ya kasance abin takaici ne da kuma rashin jin daɗi, irin kisan gillar da 'yan bindiga suka yi al'umma a ƙaramar hukumar Kanam da ke Jos da ke arewacin Najeriya maso tsakiya. Haka zalika hukumomi masu faɗa a ba su tofa wani albarkacin bakinsa ba dangane da wannan mummunan hari, face dai wannan basaraken gargajiya shine bayyana gawawwakin da aka samu a daidai wannan lokaci. Akalla an samu gawa 88 kenan a yanzu wanda aka tabbatar da cewa an samu gawawwakin su, sabanin waɗanda kuma ba a san ma inda gawawwakin suke ba, sai kuma wasu daga cikin al'umma wanda suka tanzala suka fita suka bar mahallinsu a daidai lokacin da suke neman tsira da rayuwarsu. Tabbas 'yan bindiga suna damun arewacin Najeriya, kamar yadda a yanzu wasu daga cikin al'umma ba a san inda suke ba. Waɗannan 'yan bindiga sun raba su da mahallinsu, wasu kuma sun raba su da 'ya'yansu, wasu kuma sun raba su da mazajensu, wasu sun raba su da iyayensu. Kamar yadda labaran suke zuwa mana a wato shafin BBC, sun bayyana cewa hukumomi masu faɗa aji suna nan suna bincike, wanda a yanzu ba su tofa albarkacin bakinsu ba wani wato cikakken bayani daga ɓangaren hukumomin Najeriya ba. Sai dai ana nan ana bincike akan waɗannan 'yan bindiga da suke wannan mummunan hari, a inda za a cin musu insha Allahu a yi maganin wato wannan ta'addanci da waɗannan 'yan bindiga suka yi a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, ka sani cewa hare-haren 'yan bindiga abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya a arewacin Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suna fashin daji, suna sace al'umma, suna sa musu kuɗin fansa. Kowa dai ya sani cewa ita ma gwamnatin Najeriya har kullum tana bayyana cewa tana iya bakin kokarinta wajen ganin ta magance wato wannan kashe-kashen rayuka da sace al'umma da kuma sace musu dukiyoyinsu. Wanda idan kuna bibiyar wannan tasha ta mu a baya, mun kawo muku bidiyo da wato turjin shugaban 'yan bindiga yake bayyana cewa yana dalilin da yasa yake ɗaukar makamai a yanzu yana kashe al'umma, wanda ya bayyana cewa a baya ba a yi musu adalci ba, an kashe musu iyaye da kuma kanne, kamar yadda ya bayyana a cikin wani bidiyo da muka muku a daidai lokacin da suka zauna da shahararren malami wato Sheikh Gumi.
Al'umma da dama na san cewa sun kallaci wannan bidiyo, inda kuma daga bisani biyo bayan faruwar wato mummunan harin da 'yan bindiga suka yi a daidai lokacin da jirgin ƙasa yake ɗauke daga fasinja daga babban birnin tarayya zuwa wato garin wato Kaduna. Waɗannan 'yan bindiga sun tare wato waɗannan fasinja, sun sace al'umma da dama, inda ɗazumin kama muku bidiyon yadda waɗannan 'yan bindiga suka saki bidiyo suna bayyana mutanen da suka kama suka sace, a inda suke cewa gwamnatin Najeriya ta san me za ta yi musu, idan kun ba ta yi musu ba za su ɗauki mummunan mataki akan waɗannan mutane da suka kama. Waɗannan 'yan bindiga sun daɗe suna damun al'umma a daidai wannan lokaci, inda a yanzu suna damun al'ummar da ke wato jihar Kaduna, wanda kuma a baya kowa ya sani cewa hare-haren suna muni a jihar Zamfara ne da Sokoto da jihar Katsina, sai dai kuma daga bisani waɗannan 'yan bindiga suna takura wato jihar Kaduna. Kamar yadda a daidai wannan lokaci gwamnatin Najeriya take iya bakin kokarinta, haka zalika talakawa suna cikin zulumi da kuma tsoro da firgici a yayin da ake kama su ana sa musu kuɗaɗen fansa. Allah, mun yi tawassali da tsarkaken sunayenka Allah. Allah, kai ne buwai gagar misali. Allah ya hayya qayyim ya zul jalal wal ikram. Allah, kai mana maganin waɗannan 'yan bindiga da suke damun al'umma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗamuɗamun su da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.
What happened on Monday was needless if the government would have a listening ear and accede to what the populace are talking about.
So my name is Adedeji. I was going to Kaduna for I trip.
Mu ne fasinja da muka taso daga Abuja.
Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Yawancin waɗanda za a gani su ne 'yan kwamitin masallatai, 'yan kwamitin kaza, 'yan kwamitin kaza. Mafi yawa tsoffin daraktoci ne da permanent secretary da assistant directors da wasu chairman na board da parastatal da suka yi ritaya. Ƙarya nake? Diji. Me yasa? Da san da suke ofis ba ruwansu da musulunci. Masallacin da ake rigima da shi yana ɗan kwamiti. Da a ce ya damu da musulunci sanda yake ofis, shi kadai da ya gina irin wannan masallacin guda biyar. Amma a lokacin ba ruwansa da musulunci, banda zagin malamai bai da aikin yi. Da an ga malamai masu wa'azi a ce ka gansu masu ci da addini, ka gansu 'yan ci da addini. To kai da wa kake ci? Da shedan ko da kafirci? Kai ba albarkacin musulunci kake ci ba? Ku faɗa ma Najeriya, wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? Ku faɗa mu waye ne? Daga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zuwa ƙasa, wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? In ba dan Islam ba, Janar Buhari zai ci zaɓe? Ku faɗa mana. Zai ci zaɓe? Gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, in ba Islam ba zai ci zaɓe? Gwamnan Gombe Inuwa Muhammad, in ba musulunci ba zai ci zaɓe? Gwamnan Sokoto Tambuwal, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Sokoto? Bagudu gwamnan Kebbi, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Kebbi? Ƙaura a Bauchi, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Bauchi? Kenan jam'iyya ce ta sa suka ci zaɓe ko identity na musulunci ne sa suka ci zaɓe? Albarkar wa suke ci? To idan albarkar musulunci suke ci, don me ko ba za su taimaki addini ba, abin addini ya koma koma baya? Alhali in ba musulunci, kujerar da kake kai ba za ka iya hawanta ba. Islam din da ya baka chance har ka hau kan kujerar. Amma kuma an bar Islam ne shine mabaraci, shine mara gata, saboda sharrin turawan mulkin mallaka da suka dasa wa 'yan boko wannan tunanin. Allah mun gode maka, an fara samun canji. Masu addini sun fara shiga harkar gwamnati, masu addini sun fara shiga harkar siyasa. Shi yasa za ka ga 'yan siyasa ba abin da yake damu su kamar malami ya magana akan siyasa. Ƙarya nake? Da malami ya sa baki akan siyasa, a ce ka ji karambani, malamai sun shigo harkar siyasa. Idan siyasa za ku yi, ku cire rigar ku ta mutunci ta malanta, ku zo a siyasa. Kana so ka ce min kai wannan iska ne shi yasa ka shiga siyasa? Kana so ka ce min duk wanda na gani a siyasa sai da ya cire rigarsa ta mutunci ya zama ɗan iska sannan ya shigo? Abin da yake so ka gaya min, duka 'yan iska ne suke jagorantar mu? Abin da kake so ka gaya min kenan, da kace ya cire rigar mutuncin sa ta malanta Shigo mu buga 'yan siyasa zai yi. Kenan abin da kake gaya wa duniya, sai da ka cire rigar ka ta mutunci, ka zama ɗan iska original, not photostat copy, sannan ka shiga harkar siyasa. Is that what you are trying to tell me? Idan malami bai magana siyasa ba, ku gaya min wa zai magana kan shi. Tare nan da muka tara ku, nawa muka ba ku ku taru? Ku gaya mu. Wa aka ba shi sisi ya zo nan? Saboda mai kuka zo? Duk wanda dan Allah kawai ya zo ya ce Allahu Akbar. Wani dan siyasa ne zai ce ku rinka zuwa kuna taruwa haka wata ɗaya bai ba ku ko ku yi wata kuna zuwa? A gaya mun shi a Najeriya akwai shi. Ku gaya mun wane ne zai ce ku zo ku ta taruwa a masallacin nan, zan muku jawabi akan APC ko PDP ko APGA ko wata jam'iyya har wata guda. Kuma ka sa kuɗin ka sha mai a mota, ka ratsa gosulan Abuja, kana duba agogo gaban ka na faɗuwa, kana fara ba da kai ba, ka zo ka zauna kuma ka nutsu kai shiru, ya ta surutu shi kadai har a tashi ka koma gobe ka dawo. Ku gaya min dan siyasa a Najeriya. To kenan suwa ne mai jama'a ke saurare? Suwa jama'a suka yi su tsakani da Allah? Suwa suka damu da lamuran jama'a? Idan malamai ba su yi maganar siyasa ba, ku gaya min waye zai yi maganar siyasa?
Duk wani azzalumi da an Najeriya. Allah, wannan Buharin da ya kakabe mu, Allah ka cire muna shi. Allah ka jaye muna shi. Allah ka koma kawo muna irin canjin Buhari. Allah ka kawo muna canji na alkhairi. Allah ka sani halin da ake ciki, Buhari ya matsashe mu, Allah ka matsasai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Abin da nake so in faɗa shi, Shekul Islami ɗan Taimiyya a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na a saba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada, za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce, amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to wannan ibada ce da zai samu ladanta. Me nake so in fitar da shi a nan? Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah garin ƙin maulidi. Ina fata ana fahimta. Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah don kana ƙin maulidi. Ka yi adalci ma maulidi. Masu ƙaunar manzan Allah suka zo suka taru a wajen maulidin, to taron ne ba a ce su yi ba, amma an ce su ƙaunaci manzan Allah. Ina fata ana fahimta. A mazhabinka, su kuma a mazhabinsu, su taron ma sun yi shi bisa wani tawili, kuma mutum baya kafirta dan yayi tawili. Ina fata ana fahimta. Ko da tawilin ba'idi ne, don haka maulidi bai kai a tsaya ana cece kuce ba. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Profesa Makari ta wata magana da take ta yawo kwanan nan, cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne. Amma sai ya yi tawilin maulidin, ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzan Allah. Daka duk wanda baya ƙaunar manzan Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba. Da masu yin maulidi da waɗanda ba sa yin maulidi, dukanku ku zo mu taru mu yi wani abu guda da yake ya wajaba a kanmu. Mu yi ƙoƙari mu cire baƙin fentin da ake shafa mana kullum, ake shafa wa makarantarwar manzon Allah, ake cewa ita take koyar da kashe-kashen nan.
Idan baka gane abin da nake faɗa ba, ka je ka duba wani program da Al Jazeera suka yi, ina jin ya kai shekara 7 da yin shi. Sunan shi Alittijahul Munakis. Haka suna abin yake, Malaminu? Haka ne ko? Ka je ka duba wannan abin ka ga yadda Wafa'ul Sultan ta fito take ƙalubalantan musulunci, take ƙalubalantan cewa wannan kashe-kashe da tashin hankali ƙur'ani ne yake koya mana, annabi ne ya koyar da mu. Wannan ɗaya na ke ma misali daga cikin da yawa. Mu haɗu mu fitar da wannan ƙangin, mu raba matasanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne, suke ɗauke da makami, suke kashe mutane, mu raba su da wannan makamin, mu dawo da su masallaci. Mu raba wato waɗanda suke agaza musu, mu hana su agaza musu, su dawo su agaza wa aikin alheri, aikin ceto, aikin ɗaukan ɗawainiyar marasa lafiya a asibiti, aikin biya wa masu ƙananan tara abin nan da ba manyan laifi ba, fursuna su fito a gyara su su zama mutanen kirki. Akwai ayyuka da dama da za mu yi wanda ya dace da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba wannan daɗa tabbatarwa ba. In ka zo kana zage-zage a masallaci, kana raddi, kana tsokanan wannan, ko kuma kana jiran wani malami ya yi karatu iya inda kake tsammanin ya ɗanyi a tunaninka ya ɗanyi tuntuɓe, kuma shikenan yanzu kai ma ka zama malami ta wannan hanyar. Wannan kana daɗa koyar da Boko Haram ne. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gama.
Labarai da ɗumi su da suke fitowa kai tsaye daga jihar Katsina. Alhamdulillahi, masha Allahu, nasara daga Allah. Kamar da kuke gani a daidai wani lokaci, mutanen gari ne suka samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda mutum biyu a daidai lokacin da suka zo suka fara al'umma cikin gari. Haka zalika kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyo a daidai wani lokaci ku kalla, sun bayyana gawawwakin mutanen da aka kashe, wanda biyu daga cikin waɗannan 'yan bindiga Allah ya bawa jama'ar gari nasara suka kashe su. Haka zalika guda biyar ɗin sun gudu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, a cikin wannan bidiyo za mu sako muku, za ku ga yadda suka samu nasarar ƙwace wasu wato manya-manyan bindigu a hannun waɗannan 'yan ta'adda, kamar yadda za mu sako muku a cikakken wannan bidiyo ku kalla. Haka zalika kamar yadda za mu sako muku a cikin wannan bidiyo na wannan 'yan ta'adda da al'ummar gari suka samu nasarar kashewa, za ku kallaci wannan bidiyo inda za ku kasance cikin mamaki kamar yadda al'ummar gari suka fusata suka ɗauki doka a hannunsu. Amma da Allah da annabi jama'a, kafin mu kai ga su muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba su daure su dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shi ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku share ɗinsa domin ƴan uwa da abokan arziki su amfana. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku kalla.
Inda za mu gabatar muku da wata nasara da rundunar ta samu yau da misalin ƙarfe 4 na asuba. 'Yan ta'adda, 'yan fashin daji sun shiga wani ƙauye da ake kira Tsamiyar Gamzako da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina, kuma inda suka saci wata mata mai suna Hama Sanusi, 'yar shekara 30, da ɗiyarta yarinya ta goye, 'yar wata 15, Aisha Sanusi, kuma suka je wani yanki a cikin daji suka ɓoye su. Sun samu ɗimuwa, sun yi ɓatan kai domin ban san yanayin yadda area wurin take ba, domin muna kyautata zaton cewa akwai wasu waɗanda ake kira informers waɗanda suka zo suka ba su labari, suka kawo su wannan garin domin su yi wannan ta'addanci. Kuma lokacin da suka yi ɓatan kai, suka shigo cikin wani ƙauye inda suka yi tambaya, kuma nan take mutanen gari suka zama sun zarge su, kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka kira jami'anmu suka gaya musu. Jami'an 'yan sanda da 'yan vigilante, wato 'yan sintiri, sun yi musayar wuta da waɗannan barayi, kuma Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda kuke gani, an kashe guda biyu daga cikinsu. Ga sunan, ga gawawwakin su nan. An samu bindiga ƙirar AK-47. An samu wannan bindiga ƙirar AK-47 da harshashi na AK-47 Guda huɗu. Wannan shine maɗaukin harshashin. Ga wani abu kuna gani nan, kuɗi ne ₦50. Na taɓa yin hira da wani kasurgumin ɓarawo akan dalilin da yasa suke saka kuɗi a jikin ita bindiga. Suka ce duk wani asiri da mutum yake takama yake da shi, in an sa kuɗi a jikin bindiga an harbe shi za ta kama shi, a faɗar su kenan. Da wannan an samu kuma waɗannan ƙananan bindigu na hannu. An samu ƙananan bindigu na hannu. Waɗannan da kuke gani bindiga ce ta hannu. A kun ga yadda take? Wannan ma haka take, ga su nan. Waɗannan bindigu da kuke gani an samu su da harshashi. Wannan harshashin na bindiga ne a ƙirar bature, wato kaman Beretta pistol. Wato wannan bindiga tana da capacity, tana da damar da za ta iya kashe dukkan wani mahaluki da aka harbe shi da ita, domin tana amfani da harshashin bature ne. Har ila yau an samu wasu kayayyaki waɗanda suka haɗa da kayan tsafe-tsafe da layu da sauransu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ya yaba da ƙoƙari da jami'an 'yan sanda suka yi da 'yan bijilanti, kuma yana kira ga ilahirin al'ummar jihar Katsina da su gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai domin a fatattaki 'yan ta'adda da ta'addanci daga jihar Katsina. Mun gode.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan mota a nan ciki ne gawarwakin wa'annan 'yan ta'addan suke, wanda kamar yadda kakakin rundunar ya faɗi yanzu. Sai dai duba da wasu tsare-tsare da dokoki na Facebook ba zai ba mu damar mu nuna muku gawarwakin ba, amma kamar yadda na ambata muku, wannan motar a cikinta nan gawarwakin ƙasurguman ɓarayin suke su biyu, wanda rundunar ta samu nasarar hallakawa. Kamar yadda shi kakakin ya faɗa cewa su wa'annan 'yan ta'adda su bakwai ne, inda kuma suka samu nasarar hallaka guda biyu daga cikinsu, wanda kuma sauran sun tsere. Kuma yanzu haka ya ce jami'an 'yan sanda suna can, suna ta ƙoƙarin ganin yadda za su yi su ga sun hallaka sauran, kamar yadda ya faɗa. A madadin ni kaina da na kawo muku wannan shiri, Sadiq Bindawa, da ku kanku masu bibiyar wannan kafar sadarwar zamani ta Katsina Post, sun ke muku fata alkhairi tare da fatan za a sha ruwa lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu ta Katsina baki ɗaya.
To kamar dai yadda al'umma kuka kalla a cikin wannan bidiyo da muka sako muku a daidai wannan lokaci, wannan shine nasarar da wato kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa suka samu, inda suka tafke waɗannan 'yan bindiga a daidai lokacin da wato al'ummar gari suka far musu, suka samu nasarar kashe mutane guda biyu daga cikin 'yan bindiga guda bakwai da suka farmaki wato garin Kafur da ke jihar Katsina. Haka zalika mutanen gari ne suka fasata suka kashe waɗannan bayan Allah guda biyu, inda guda bakwai ɗin daga cikinsu suka tsira. Haka zalika sun samu nasarar tafke wasu bindigu daga hannun wato waɗannan miyagun ƙwayoyi, kamar yadda muka sako muku a cikin wannan bidiyo da kuka kalla. Jama'a, mu dai muna son a kowane lokaci ku kasance tare da mu, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗamaɗamin su. Bibiyar mu da kuke shine ke ƙara mana ƙaimi da kuma ƙarfin gwiwa wajen samo muku labarai masu tushe da kuma asali a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Mun gode da sauraron shirin muku, huta lafiya.
Ci mata cikin masallaci ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu katta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello?
Turkash. Cikin fushi shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Yabo ya saki wannan bidiyo cikin kakkausan murya bayan lokacin da shugaban 'yan ta'addan da ke damu al'umma arewacin Najeriya, wato Bello Kacalla Turji, ya saki bidiyo na neman sulhu. Haka zalika a cikin wannan bidiyo da kuka dan fara saurara, kamar da za mu sako muku cikakken wannan bidiyo a daidai wannan lokaci, shahararren malamin addinin Musulunci ne Sheikh Bello Yabo ya fusata a daidai lokacin da ya bayyana irin ta'asa da kuma mummunan aika-aikan da wato Bello Turji ya yi da mata har a masallaci, wa iyazu billahi. Tabbas mai sauraro, ka dore ka kallaci wannan bidiyo na shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Yabo, wanda a yanzu a arewacin Najeriya in ka ce wato in ka cire Sheikh Nura Khalid, Sheikh Bello Yabo yana daga cikin manya-manyan malaman da suke fitowa su bayyana wa gwamnati gaskiya tare da ceto wato rayuwar al'ummar talakawa daga arewacin Najeriya bayan kashe su da ake yi a daidai wannan lokaci. Haka zalika malamin ya yi maganar tasa cikin kakkausan murya tare da bacin rai da nuna rashin jin daɗi da kuma tsinuwa da Allah wadai akan munanan ayyukan da wato shugaban 'yan ta'addan da ke dama al'umma arewacin Najeriya Bello Turji ya aikata. Haka zalika za mu sako muku cikakken wannan bidiyo na shahararren malami a daidai wannan lokaci ku kalla. Amma muna buƙatar kafin mu kai ga sako muku wannan bidiyo, idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba su daure su dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa. Domin kuwa hakan shine ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku kalla.
Turjin me? Ko shi da Turji da shedan wai fi aibi? Shedan ko? Tunda Turji dan dan shedan ne. Turji ba dan shedan bane? To ko uba ne shedan an ce za a nisantar da kai da gare shi. To bale Turjin me? In ba gwamnati ba ke tsoron Turji? Ai gwamnati da yake tsoron sa. Su ma ba tsoro suka yi ba, suna da dalili. Akwai waɗanda na turo su Turji su zo su ya mutsa arewa. Ai shiri ne na a ya mutsa arewa gaba ɗaya, kuma shirin da daɗɗe ne. Kuma lokaci bayan lokaci akwai waɗanda ake amfani da. Ba ku ga an yi amfani da Muhammadu Yusuf ba? Ah, ba ku san Muhammadu Yusuf ba? Ya zo nan bakin masallacin nan ya zauna, ya fi awa 2 yana jira na. Kun ga irin rigar da yake saye da ita, ba ta ₦10 lokacin. Ba kowa ba ne, baya da komi. Lokacin da mutane ne sun ka gayyato shi garin nan, ya kawo mini ziyara. Har sun ka ce in ba su aron tabarmi inda za su wa'azi. Ni ce, ku ɗauka mana, ba wa'azi za a yi ba, ɗauka je a yi wa'azi. Masu sauraron wa'azi su zauna. Ni ara musu tabarmi. Nan Muhammadu Yusuf yake da shi da Shekau. Shekau na ƙwarai, ba wancan Shekau ɗan ƙwaya da aka kashe kwanaki. Shekau na ƙwarai dai, Abubakar Shekau na ƙwarai. Wannan Shekau gwamnati ne. Nan suke. Bayan Muhammadu Yusuf ya zo nan, duk kun mafi yawan kusa da kuna duk kun gane shi nan, nan yayi tsugunne yana jira na. Eh? Kun gane da wata riga, kun gane da wani abu wanda ke nuna wannan babban mutum ne. To amma kafin a ce ma wata 6 sai ga Muhammadu Yusuf da jibajibai da bindigogi da ya tattana da abin da ko gwamnati iyakar ta kenan. Ya nuna akwai wasu tare da shi ko babu? Ko wasu tare da shi. Ai lokaci lokaci duk an yi taya mu ga munan, duk an yi taya mu. Inda duk sun haka ga matsayaci makwaɗaici, to shi zai sallamawa sai a yi jinga da shi ya zo ya tarwatsa. Yanzu wane ne a can Turji na kashewa? ‘Yan uwansa. To akwai kunyar da ta wuce a yi jinga da kai wasu na wata ƙasa su yi jinga da kai ka zuwa kashe ‘yan uwanka. Su saboda biyan buƙatar kansu. Kuma kai kana ganin kaya wani abu. Me yayi? Wallahi komi ta daɗe sai an kashe Turji. Komi ta daɗe wallahi sai an kashe shi. In gwamnati kashe shi, in mu mu kashe shi, amma komi ta daɗe sai an kashe Turji. Muhammadu Yusuf mi abba yi ba? Sai ga Muhammadu Yusuf lokaci guda ya ɓoye cikin tumaki, cikin bisa shi ya ɓoye. Namiji ka ɓoyo. Duk wanda ka yi mai magana, ya yi mai magana ya kiya. Don mi? Don ya san waɗanda da turo shi. Ba ka la'akari da ran da tattu, komi yana da iyaka. 99 days for the thief, one day for the owner, an ka ce ko? Don komi ta daɗe, in dai ɓanna ce hake yi, abin ga alheri ɗaya kake kai labari. Amma in dai ɓanna ce, wallahi komi ta daɗe Allah ya sa mata lokaci. Muhammadu Yusuf ya tara mutane, ya ƙaddamar da jihadi.
Jihadi akan hukumomin gwamnati sannan da mallamai. Duk sunayenmu suna cikin list ɗin Muhammadu Yusuf waɗanda za a kashewa. Ya hana mu muna cikin 'yan hana ruwa gudu. Musamman lokacin ina cikin gwamnati SA nake, to kaga iri na ma ɗagutu ne, jini na ko babu komai jini na ya halatta. Balle lan muna nan in mutane ne na tunka mu walwale, in mutane na tunka mu mun hana musu progressing. Ina fatar kun fahimta. An kaddamar da jihadi shikenan, ya wa jihadin ya ci shi. Mun san ya kashe wasu 'yan ƙwarori jami'an gwamnati, ya kashe 'yan ƙwarori malamai, amma yanzu malaman da ya kashe akwai wani abu na addini da ya tsaya? Babu, saura na nan. Muna roƙo Allah ya gafarta musu, amma shi ya mutu wulakance. Da lokacin da Allah ya ɗiban mai da ya cika, sojoji sun ka taru cikin gida, sai an ka sami gidan wuta. Sai ya ƙetara ya tsallaka katanga ya faɗa gidan surukinsa. Dama yana makwataka da surukinsa. Sai ya shige cikin bisashe, cikin tumaki. Kaga ya zan tunkiya, ya zan rago. To mujahidi ya koma rago, ina magana jihadi? Oh! Haka sun kawace, an haka ma aski geme ana wacewa. Don sannan su ko sojoji mahaukata da sun gane ka da geme bugewa haka, bugewa ɗaya suka yi mutanen Muhammadu Yusuf ne da dogon wando, sai mutane sun haka ma sakin wando na dole ka zan musbilon musbilon ya zaro. Haka sun ka dawo mana nan babu gemmu aiko wayanda sun ka samu tsira, saura kuma an kashe su. Muhammadu Yusuf ya tafi ko bai tafi ba? Shekau shi ma ya tafi, mataimakinsa Shekau da ƙwarai, har wannan najabun ya tafi. Don haka komi ta daɗe da Turji da manjagara da gyaɗe dogo, wallahi duk sai sun mutu, kuma wulakanci za su mutuwa. Ina yi muku wannan albishir, wulakanci za su mutuwa, kuma cikin hushin Allah, kuma su ta duk rayuwar da sun haka su ta su amsa tambayoyi wurin.
Tofa wata sabuwa. Wannan shine bidiyon da jaruma Safara'u Kwana 90 ta saki a shafinta na TikTok a daidai lokacin da take gwangwajewa cikin yanayi na jin daɗi da kuma nishuwa da nishaɗi da annashuwa. Sai dai mutane da dama sun yi tsokaci akan wani ɗan gajeren bidiyo da jarumar ta saka a shafinta na wato TikTok, wanda kowa ya sani cewa wannan jaruma ce a cikin fim ɗin mai dogon zango wanda tashar Arewa 24 take kawo muku shi mai suna wato Kwana 90. An cire jaruma Safara'u ne daga cikin wannan shiri mai dogon zango dalilin wani bidiyo da ta fita na tsaraicinta, inda mutane suke ganin cewa hakan bai zama izina a gare ta ba, domin kuwa bai kamata a ce ta saki wannan bidiyo da take rawa tana duba tana nuna wato shatin sassan jikinta ba. Al'umma sun yi kwamen da dama a shafinmu na tsokaci, a inda wasu daga cikin mutane suke ganin cewa tabbas dama Safara'u ba ta da tarbiyya, wasu kuma suna ganin cewa hakan kawai nishaɗi ne, ba wai wani abu ne da yake dangantaka da lalata ko kuma wani abu makamancin haka ba. To jama'a, domin kallon cikakken wannan bidiyo da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, su daure su dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa. Domin ku hakan shine ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tashar ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Za mu sako muku wani bidiyon kuma mai ban al'ajabi da ban mamaki. Ga dai wannan bidiyo ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aljanu za su koma inda suka fito, amma kafin nan sako zuwa ga gwamnatin jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko Da me ka zo an fika. Da Allah Baba Ganduje, baki zan yi, za su zo daga America, ƙawaye na ne a Jebotas. Za su zo da idan ana ya sauran kwana 2 sallah za su shigo Najeriya. To shine muke dan roƙon alfarma. Ni yanzu haka ina Katsina, mun koma area saboda azumi, watan Ramadan. Sai an gama azumi, azumi yayi ending, ana ya sauran kwana 3 za mu biyo hanya, za mu zo, za su zo daga America. Dole dai Kano za mu zo, saboda Kano na riga na gama gaya musu, na ce Kano ita ce aljannan Najeriya, Kano ta Dabo tumbin giwa. Ko da me ka zo an fika. Idan ka zo da rigima, kai mahaukaci ne ko wani abu, kai dai ga kanan mahaukaci ne, amma lafiyar ka bata isa ba, to za ka haɗu da mu. Idan tunanin ka kuɗi ne, kai kayi jan wuya a kuɗi ka zo, muna da Dangote. Yau wato da haka za mu shigo. Duk na gama wannan ƙaryar, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ta nan yankin Katsina, idan za ka shigo daga area inda dajin mu yake, inda mu muke, ku kuke ganin mu, mu muke ganin ku, ba ku kuke ganin mu ba. Ta inda muke shigowa ɗin nan daga daji, akwai inda ya ɗan yi kwazazzabo, gada ta lalace, amma maraba a nan ta Kano take. A tashi gadan nan baba, a gyara mana, a sanfe mana nan haka daga saman wajen fly over, daga saman gadar sama ce, a yi mana pink ɗin fenti daga ƙasa, sai a yi taken Najeriya, a saka komai da komai. Alfarma ce, ni ma wai in ciri tuta yanda ake yi wa shugabanni jiniya da masu kuɗi attajirai. Yau a ce an yi wa mai ƙauye ita ma jiniya, wacce ba ta da ko sisi, yau ita ma an mata jiniya a Najeriya. Zan ajiye record babba. Sannan akwai wata 'yan alfarma da zan ƙara roƙa. Na ji an ce a Kano birnin Dabo akwai 'yan Hizba. To su wa'annan kun san 'yan Amerika ne. Da Allah ɗan ɗaga mana kafa, duka kwana 4 za su yi a gari, za a yi morning show, za a yi waye, amma sai da sallah, 1 ga sallah, 2 ga sallah za su tafi. Da Allah mun roƙi alfarma Baba Ganduje, a duba mana. A duba mana. Sannan fans ɗina, kar ku damu dan na shigo daki ji, ba abin da zai same ni. Nan gida na zo, eh, ina gida. Sannan kuma akwai kuɗi a jikina, za su ishe ni har in dawo binni. Ba zan yi wata ba, kun gan su, ba zan yi wata ba. A bulbul ɗina za ku gani. Yau waya mataken nan da ake sawa na aljanu, alamun idan zaka tafi nan a ga an ɗaga ka kayi sama kuyi ka ɓace, irin wannan taken nake nema. Ba zan sha wahala ba, lafiya lau za ku gani. To mu za mu koma inda muka fito. Allah ya dan Allah dan Annabi, Baba Ganduje, a duba mana, a ɗan yi mana gyaran dan. Sannan akwai wani guri ta nan baya, shi ma fitilinsa sun ɗan mutu, a gyara wa'annan fitilun ta yanda in muka shigo Alhaji ba raini, ba raini, ba za su raina mu ba wallahi. Har dama mun fi ƙarfin raini har gaban abada. Kano ta fi ƙarfin raini wallahi. Muna nan Katsina, amma very soon a Kanan za mu yi sallah. Mun ɗan roƙi alfarmar da muka ga za mu iya roƙa. Yau dai mu aje. To mu za mu koma daji, sai wata ran.
Labarai da ɗumi su da ke fitowa kai tsaye daga jihar Filato, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan bindiga sun kai mummunan hari a garin Filato, a inda suka samu nasarar kashe mutum 135, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Kamar yadda labarai suke iske ma a daidai wani lokaci, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa cewa 'yan bindiga sun kashe mutum 130 a jihar Filato a daidai lokacin da 'yan bindiga suka kai wani mummunan farmaki a wani local government mai suna Kanam. Kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata, ta bayyana cewa 'yan bindiga wanda suke ɗauke akan babura sun kai wani mummunan hari a ƙauyen, wato a wata local government mai suna Kunam, wanda suka kashe mutane 135, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Jama'a, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, muna buƙatar waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba su daure su dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa. Domin kuwa hakan shi ne ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Bayanan da suke fitowa daga wato garin wato Plateau wanda ke tsakiyar Najeriya sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a wata local government mai suna Kunam wanda ke jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suka samu nasarar kashe mutane 135, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Jaridar BBC ta wallafa cewa waɗannan 'yan bindiga sun farmaki ƙauyen ne a daidai lokacin da suke kan babura, inda suka dinga kan uwarwa da wabi suka kashe mutane 135. Hukumomi ba su yi wani cikakken bayani akan wannan mummunan harin da 'yan bindiga suka kai ba ta ɓangaren jami'an tsaro, sai dai wani basaraken, wato basaraken gargajiya, ya bayyana cewa tana aka gano wato gawar mutum 54 a ƙauyen Kukuwa da ke karamar hukumar wato ta Kana. Haka zalika ya bayyana cewa an ƙara samun gawar mutum 34 a wato wani ƙauye mai suna Gamboa.
Waɗannan 'yan bindiga sun kai mummunan harin nasu ne a ƙauyuka guda huɗu da ke ƙaramar hukumar Kanam da ke Filato a arewacin Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suka samu nasarar kashe mutane 30, suka samu nasarar kashe mutane 135. Farmakin na 'yan bindiga ya yi wato sanadiyar rasa rayuka da dama a jihar ta Filato, inda daga bisani ya raba wasu daga matsugunansu. Haka zalika waɗannan 'yan bindiga ba su tsaya iya nan ba. Sun sace shanaye da dama sun fita da su, inda wasu daga cikin al'umma a yanzu sanadiyar wannan mummunan har-haren da 'yan bindiga suka yi ba a san a inda suke ba. Wannan hare-hare ya hana ya raba wato dubun dubatar al'umma wato da mahallinsu, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Haka zalika bayanan sun bayyana cewa daga cikin mutanen da wato wannan al'amari ritsa da su waɗanda 'yan bindigan suka kashe, akwai ƙananan yara da kuma matasa da mamata a cikinsu a waɗannan ƙauyuka da wato waɗannan 'yan bindiga suka farmaka. Mai sauraro, wannan labari ya kasance abin takaici ne da kuma rashin jin daɗi irin kisan gillar da 'yan bindiga suka yi al'umma a ƙaramar hukumar Kanam da ke Jos da ke arewacin Najeriya maso tsakiya. Haka zalika hukumomi masu faɗa a ji su tofa wani albarkacin bakinsa ba dangane da wannan mummunan hari, face dai wannan basaraken gargajiya shine bayyana gawawwakin da aka samu a daidai wannan lokaci. Akalla an samu gawa 88 kenan a yanzu wanda aka tabbatar da cewa an samu gawawwakin su, sabanin waɗanda kuma ba a san ma inda gawawwakin suke ba, sai kuma wasu daga cikin al'umma wanda suka tanzala suka fita suka bar mahallinsu a daidai lokacin da suke neman tsira da rayuwarsu. Tabbas 'yan bindiga suna damun arewacin Najeriya, kamar yadda a yanzu wasu daga cikin al'umma ba a san inda suke ba. Waɗannan 'yan bindiga sun raba su da mahallinsu, wasu kuma sun raba su da 'ya'yansu, wasu kuma sun raba su da mazajensu, wasu sun raba su da iyayensu. Kamar yadda labaran suke zuwa mana a wato shafin BBC, sun bayyana cewa hukumomi masu faɗa aji suna nan suna bincike, wanda a yanzu ba su tofa albarkacin bakinsu ba wani wato cikakken bayani daga ɓangaren hukumomin Najeriya ba. Sai dai ana nan ana bincike akan waɗannan 'yan bindiga da suke wannan mummunan hari, a inda za a cin musu insha Allahu a yi maganin wato wannan ta'addanci da waɗannan 'yan bindiga suka yi a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, ka sani cewa hare-haren 'yan bindiga abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suna fashin daji, suna sace al'umma, suna sa musu kuɗin fansa. Kowa dai ya sani cewa ita ma gwamnatin Najeriya har kullum tana bayyana cewa tana iya bakin kokarinta wajen ganin ta magance wato wannan kashe-kashen rayuka da sace al'umma da kuma sace musu dukiyoyinsu. Wanda idan kuna bibiyar wannan tasha ta mu a baya, mun kawo muku bidiyo da wato turjin shugaban 'yan bindiga yake bayyana cewa yana dalilin da yasa yake ɗaukar makamai a yanzu yana kashe al'umma, wanda ya bayyana cewa a baya ba a yi masa adalci ba, an kashe masa iyaye da kuma kanne, kamar yadda ya bayyana a cikin wani bidiyo da muka muku a daidai lokacin da suka zauna da shahararren malami wato Sheikh Gumi. Al'umma da dama na san cewa sun kallaci wannan bidiyo, inda kuma daga bisani biyo bayan faruwar wato mummunan harin da 'yan bindiga suka yi a daidai lokacin da jirgin ƙasa yake ɗauke daga fasinja daga babban birnin tarayya zuwa wato garin wato Kaduna. Waɗannan 'yan bindiga sun tare wato waɗannan fasinja, sun sace al'umma da dama, inda ɗazumin kama muku bidiyon yadda waɗannan 'yan bindiga suka saki bidiyo suna bayyana mutanen da suka kama suka sace, a inda suke cewa gwamnatin Najeriya ta san me za ta yi musu, idan kun ba ta yi musu ba za su ɗauki mummunan mataki akan waɗannan mutane da suka kama. Waɗannan 'yan bindiga sun daɗe suna damun al'umma a daidai wannan lokaci, inda a yanzu suna damun al'ummar da ke wato jihar Kaduna, wanda kuma a baya kowa ya sani cewa hare-haren suna muni a jihar Zamfara ne da Sokoto da jihar Katsina, sai dai kuma daga bisani waɗannan 'yan bindiga suna takura wato jihar Kaduna. Kamar yadda a daidai wannan lokaci gwamnatin Najeriya take iya bakin kokarinta, haka zalika talakawa suna cikin zulumi da kuma tsoro da firgici a yayin da ake kama su ana sa musu kuɗaɗen fansa. Allah, mun yi tawassali da tsarkaken sunayenka Allah. Allah, kai ne buwai gagar misali. Allah ya hayya qayyim ya zul jalal wal ikram. Allah, kai mana maganin waɗannan 'yan bindiga da suke damun al'umma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗamuɗamun su da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.
What happened on Monday was needless if the government would have a listening ear and accede to what the populace are talking about.
Oh, my name is Adedeji. I was going to Kaduna for eye treatment.
Mu ne fasinja da muka taso.